Fansa littafi na 7. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa ran tashar kiyama. Littafin Fansa littafi na 7. Yayin da littafin da ya gabata littafi na 6 mun dakata ne daidai inda murmushi Hajiya ta yi ta ce, kai ke ma dai Nasrin ma har yanzu ma kina da yarinta, ke da kika ma ce min na daina kiran ki ma da baby, kin girma kuma shine ma kike min abun yara. Taɓe baki Nasrin in ta yi ta ce, mom me na yi? Murmushi Hajiya ta yi ta ce, kin ma manta cewa mafarki ƙarya ne ba gaskiya ba? To ki kwantar da hankalinki, dad ɗinki lafiyan shi ƙalau. To mom na haƙura. Yauwa good girl, mai jin maganar mamanta. A littafin da gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura daga inda muka dakata ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu da labari da rubutawa gaba ɗaya Dija Waziri ce ta yi. Wanda ni kuma mai karanta Abubakar Sadiq Namujuwan. Wurin ƙarfe 8:40 Malika ce zaune kan kujera a kicin tana cin abinci tana bin waƙar da ke tashi a wayanta. Baba Adama ce ta shigo tana magana amma san ma bata kula ta ba dan ma hankalinta na kan waƙar da take jin. Diana, tunanin me kike ne tun ɗazun nake miki magana amma kamar ma ba da ke nake ba. Oh, wallahi ban ji ki ba baba. To dama yaushe ma zaki ji ni, kin ma kasa kunne kina jin waƙar da ko gane ma abin da ake cewa ma ba kya yi. Wai ina ma kika samu waya mai kyau ma haka da tsada, dan ma ban taɓa maganin ki da shi ba. Baba kenan. Wallahi kin ban dariya. Waya ce ma ba Wa ya ce miki ma ban jin abin da ake faɗi ma to? Ko dan ma kin ganni haka, kina nufin ma ban da ilimi ne? A'a, ni ban ce ba. Ai gani ne ma mu a can ƙauye dai ba mu cika barin ma yaran mu ma su yi karatun boko ba. Haka ne baba, kin yi gaskiya. Amma ni kam na yi karatu don ko sunuru ma ba za su nuna min ilimi ba. Kaddara ce ta sa har ma kika ganni na zo nan gidan aiki da kuma cikar wani buri. Waya kuma da kike tambaya inda na samu, dama tun can da abina na zo, kawai dai ganin ta ne ba ku taɓa yi ba. Baba Adama ce ta ce, to ke kuma me ya faru da ke? Da har kike son ma cika buri kuma waye miki wani abu? Baba ki bar zancen kawai, ba zan ma iya faɗa miki ba. To Diana, Allah ya fitar da ke kuma Allah ya saka miki idan ma wani abun aka miki. Amin baba, na gode da addu'ar ki gare ni. Allah ya saka miki. Amin Diana, ni ce dai zan yi miki godiya. Ni kan kin fasa yin tafiyan din ne? Eh to, wataƙila ma zan tafi, wataƙila kuma sai gobe da asuba don ma ba zan bari ma gari ya waye ba. Amma ana samu na ma fi son na tafi yau, in dai a san samu ne. To Allah ya kai mu. Ai kamar yau da gobe din ma kamar su ɗaya, idan ma kin bari ma sai gobe duk ɗaya ne a wurin Allah. Ni a gani na ma kawai da ki bari kawai sai gobe tunda dai har baki samu kika tafi ba. Saboda yanzu dare yayi. To baba, zan dai gani na gani ya ya kamata. To masu saurare, bara mu leƙa halin ma da Fat ke ciki saboda na ga tun ɗazun ba mu duba ba. Kwance yake cikin wani ƙaramin ɗaki mai ɗauke ma da window ɗaya. Ƙofar ɗakin ba wani babba ba ne sosai, kanshi a naɗe da bandage. Wasu garadan maza ne guda biyu suka buɗe ƙofar ɗakin da makulli suka shiga. Bayan na ganin su yayi saurin tashi daga kwanciyar da yake, bayan Allah dan Allah ku sake ni na tafi. Wallahi na gaji da zama cikin wannan ɗan ƙaramin ɗakin. Wai me ne muku ne? Ɗaya daga cikin garadan mazan ne yayi magana. Baka mana komai ba Fahad, kuma mu ba mu muka ɗauko ka muka kawo ka nan ba, oganmu ne, kuma ma ka shirya yanzu ma zan tafi da kai zuwa gidan da yake. Cikin sauri Fahad ɗin ya shirya suka fita, duk ma sai ya ga maganin ya canza masa, don ma rabon shi da fitowa tun ran da ma ya bar gidan SS Safida. Mota ya shiga suka tafi. Wani katafaren gida suka shiga, zubi da tsarin gidan yayi. Gidan ba wani babba ba ne sosai. Fitowa suka yi duka suka zagaye shi, ɗaya kuma ya riƙe shi dan da ƙyar yake iya tafiya, ji yake kamar ma zai faɗi. Wani ƙaton falo suka shiga suka zauna, sanyin AC ne kawai ke tashi da ƙamshin turaren wuta masu daɗi wanda aka kawo daga Damaturu ba daga Maiduguri ba. Wani ƙatoton mutum ne mai ƙaton tumbi suka gani ya fito daga wani ɗaki, yana ganin su ya ce, ha, har kun iso? Ku fa dama nake ta niyan kira, don ma oga ya riga da ma ya fita, don yana da abun yi. Yanzu ma sai ku jira shi zuwa gobe dai da safe, ga ɗaki can ku saka shi a ciki. Ya nuna musu ɗakin, hakan ko suka yi. Karfe 12 da mintuna 1 na dare, gidan shiru kowa ya kwanta. Malika da AL su suka fito sanye da hijabi a kansu, suka nufi part ɗin su SS Tafida. Daidai sun so za su buɗe ƙofar shiga cikin falon suka ji motsi kamar ma ana bin su. Juyawa suka fara dubawa amma ba su ga kowa ba. A hankali suka buɗe ƙofar suka shiga falon, wuta a kashe, suka samu hasken waya suka kunna suka fara haskawa har ma suka kai ƙofar ɗakin SS Safira. Ihu suka so maji cikin ɗakin na tashi a hankali ba da ƙarfi sosai ba. Kallon AL Malika ta yi, anya burin mu zai cika kuwa? Kamar ma fa bai bacci ba. Ke kika ke a hankali kar a ji mu mana, amma ihun me ma yake tashi haka cikin ɗakin? AL ta tambaya a razane. Oh, ina ma zan sani, Malika ta bata amsa. AL ce ta ce, to yanzu ne taya ma za mu yi mu shiga, sister? Kin ga AL, ni fa zuciyata ta riga ta bushe, kawai dai mu shiga kawai. Ta fanjama fanjam. Tana faɗa ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar, riƙo hannuwanta AL ta yi, a Malika, karki saurin buɗewa. Cikin ɓacin rai Malika ta kalle ta, dalla sake ni, haba matsoraciya kawai, idan ma ba za ki iya ba to ni kam zan yi. Malika bata jira amsar AL ba ta shige ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Malikan ta furta yayin da ta ga halin da SS Tafida yake ciki. Shine abin da Malika ta furta yayin da ta ga halin da SS Tafida yake ciki. Salatin da Malika ta yi shi yayi saurin shigo da AL cikin ɗakin. Me ke faruwa, Malika? Naga kina salati. Da baya AL ta koma yayin da ita ma ta ga SS Tafida. A'udhu billahi, hasbunallahu, waye masa haka, sister? Ko kula AL Malika, ko kula AL ma Malika bata yi ba. Da sauri sauri ta yi kan SS Tafida tana ƙoƙarin zare wuƙar da ke sauke a jikin shi. Shi ko sai birgima yake yana kakarin mutuwa, jini sai fita yake ta bakinsa. Jijjiga shi Malika ta somai tana faɗin, kar ka mutu baka sanar da ni inda ka sa takardun kamfaninka ba. Ka faɗa min inda ka saka. Ka faɗa min. Juya idon shi suka so idonsa suka fara juyawa, nan da nan ya sankare. Wani wawan ihu Malikan ta sake wanda har ma sai da ya sa AL firgita. Da gudu AL ta yo kan Malika wadda ta burkice ma ta dawo kamar mahaukaciya. Sista, tashi mu fita, kar a zo a gan mu a yi tunanin mu muka kashe shi. Malika na riƙe da wukar a hannunta tana shirin ajiyewa kawai suka jiyo an banko ƙofar ɗakin da mugun ƙarfi. A firgice suka maido kallon su kan ƙofar, Nur da Nabiya suka gani cikin shiri kamar ma waɗanda ma za su bar gida. Na shiga uku. Wayyo Allah, sun kashe daji. Nabiya ta faɗa tana shirin ƙarasawa kusa da gadon SS Tafida. Nur ma ihu ta sa tare da nuna Malika da yatsa. Yanzu cin amana da za ku mana kenan, sakayyar da kuka mana kenan, har da ke Ahalam, ke da nake gani mai hankali. Wa ya ilahi, ba mu san ma komai akan kisan Alhaji ba wallahi. Nur, wallahi babu ma, ba mu san komai ba, ba mu san kowa ya aikata ba. Ba ma da hannu ko ɗaya daga cikin mu. Alham ta faɗa tana kuka. Dalla yi wa mutane shirin, munafukan banza, munafukan wofi. Kawai dai eh wallahi iyayenku sun yi asarar haihuwa, banzaye jakuna, kuma wallahi wallahi kotu ce kaɗai ma za ta raba mu da ku, cewar Nur. Cikin zafin nama Malikan ta kalli Nur ta fara nuna ta da yatsa. Ke ki iya bakinki, ki fahimta ko yau zan sanar da ku ko ni wace ce, ko na ce muku ko mu masu waye. Ke in ma banda abinki ki faɗa min, tun ranar da na zo aiki a nan gidan kin ga na yi kama ma da masu aiki? Ke Nur, duk zancen da za ku yi yanzu ba shi ma zai fice mu ba. Ki je ki kira sojojin gidan nan ki sanar da su halin da ake ciki, kuma ki taso antin ku Binta ki sanar da ita a zo a kai dad hospital, ko Allah zai sa yana da sauran numfashi a duniya, Nabiya ta faɗa tana kuka. Hakan ko aka yi, da gudu gudu Nur ɗin ta fita ta je waje ta kira sojojin cikin sauri da tashin hankali suka yayi mo suka zo suka shigo cikin gidan. Ɗakin ya Safira suka nufa, ita kuma ta yi ɗakin Hajiya Binta da gudu don na ta sanar da ita abin da ke faruwa a cikin daren. Tun daga bakin ƙofar ɗakin ta yi saranda ihun ta saki wanda ma ya sanadiyar fitowar sojoji da ke ɗakin SS Safira. Da gudu gudu abin da ta gani ne masifar ba ta tsoro. A sume suka zo suka same ta, wasu suka fara ƙoƙarin ɗaga ta, wasu kuma suka yi ɗakin da gudu. Abin da suka gani su ma ya yi matuƙar ba su tsoro da mamaki. Hajiya Binta suka gani kwance cikin jini, bakinta sai fitar da wani farin kumfa mai yauƙi yake, sai wata 'yar yarinya tsugune kusa da ita. Ɗago ido ta yi ta kalle su, jikinta sai rawa-rawa yake. Sanda yarinyar ta ɗago sai da biro ma ya faɗi. Tsabar mamaki, wace ce na gani? Nawal ce. Ok, sanda biron marubuciyar ya faɗi shi ne sai biro ma, na yi tunanin biro ma ne aka rubuta, ai a sai biro ne, biro ma ya faɗi ne.
Cikin gaggawa aka ɗauke su duka zuwa asibiti, har da Nur da ta suma. Ba fi mintuna 30 da fitar su SS Safida a gidan ba, sai ga police mota biyu suka shigo gidan. Sun yi bincike sosai kafin nan suka tattara su Malika da Alham da Nawal tare da 'yan aikin gidan duka aka yi da su police station. Nabiya sai kaiwa da komowa take a ƙofar ɗakunan da aka kwantar da su Nur. Babu ma abin da ke fitowa daga bakinta sai Allah ya isa. Kar su mutu su barta. Tana cikin haka sai ga wasu nurse sun fito cikin sauri. Nabiyan ta je ta inda suke. "Sister, lafiya? Ina fatan dai babu wanda ya mutu." Cikin tausayawa ɗaya daga cikin nurse ɗin ta kalli Nabiya ta dafa kafaɗarta. "I'm so sorry, ƙanwata. Allah ya yi ma mahaifiyarku cikawa." "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ilahi. To Dad da Nurfa?" Alhaji Tafi da yana motsi yanzu haka ma manyan likitoci ne akan shi don maganin sun ceto rayuwarsa, amma gaskiya shi magani nake kamar ma zai yi wuya ma ya rayu. Ita kuma ɗayar yarinyar ma an sa mata ruwa amma har yanzu ma bata tashi ba, dogon suma ta yi. Yanzu muna so dan Allah ki kira manya don su zo su tafi ma da gawan marigayiyar ku, kar a barta nan ta jima. Kuka sosai Nur ɗin ke kamar ma ranta zai fita, su ko nutsin sai ba ta haƙuri suke, abun tausayi. Magana duk ta baza a gari, babu gurin da ba a ji mutuwar Ambassador Binta ba da kuma SS Safida. Kaduna. George Muktar ne zaune yana karanta jaridar Daily Trust, kamar ma wanda aka tsekara ya kunna TV, yana kunnawa ya kai tashar labarai ya ci gaba da karatun jaridarsa. Hajiya Rabi ce ta nufo ta fito falo riƙe da glass cup da shayi a ciki, shigarta mai kyau da gaske. Daga kafafuwanta ta zauna, idanta ya kai kallon kan TV, abin da ta gani ne ya razana ta. Babu shi ta sake ruwan shayin ɗin da ke hannunta ya faɗi ƙasa. Faɗuwar kwaf ɗin ne ya yi sanadiyar ɗagowar George Muktar daga karatun jarida da yake. Da sauri ya yo kanta, "Lafiya Rabi, me yake faruwa?" Nuna masa TV ta so mai babu shiri shi ma ya kalla hoton Malika da Ahlam da Nawal ya gani. To me kuma Malika ta yi? Naga ana nuna ta a TV. Zama suka yi gaba ɗayansu don sauraron abin da za a faɗi game da su. Labari da ɗumi-ɗuminsa, a jiya ne aka kama waɗannan 'yan mata gida, 'yan matan guda uku da kuka gani dumu-dumu da laifin yunƙurin kashe babban ɗan siyasa a ƙasar nan, wato Alhaji Suleiman Salisu Tafida. Misalin ƙarfe 12:30 na daren jiya, wanda tare da matarsa wanda ita ta riga da ma ta amsa kiran Allah, Ambassador Binta kenan. Hukuma sun nemi da yaran su amsa laifinsu, amma sun ƙi fir ga abin da yaran ma suka ce. Ni sunana Malika Muktar, wadda aka fi sani da Diana. Maganar kisan SS Safida da ake zargin mu muka aikata, mu muka kashe shi ba gaskiya ba ne, don mu ma haka muka zo muka gan shi, kuma ma sanda na gan shi cikin halin da yake na yi matuƙar farin ciki da hakan, saboda barin irinsu a duniya ba ƙaramin hatsari ba ne. To Malama Malika, me kuma hujjanki na faɗin haka? Ina da hujjoji sosai da yawa, amma ba zan faɗe su yanzu ba sai mun je gaban alƙali. To Malama Malika, ko za mu iya sanin waye babanki a ƙasar nan? Sunan babana George Muktar. What? George Muktar da na sani? Kina nufin ki ce ke ƴarsa ce? Ƙwarai da gaske, ni ƴarsa ce. Ko baka yadda ba ne? Eh, ban yadda ba sai na ga zahiri. To masu kallon mu, kun ga dai hiran da muka yi da ɗaya daga cikin yaran da suka yi aika-aika a gidan Alhaji Tafida, wadda take ikirarin ita 'yar babban alƙali mai zaman kansa ne, wato George Muktar. Tun a safiyar yau 'yan sanda suka miƙa kes ɗin ga babban kotun tarayya da ke garin Abuja. Kun san dai ba a garin Kano take ba ko kuma garin Maiduguri ba, a Abuja ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Malika abin da ta jawo min kenan, George Muktar ya faɗa. Alhaji, ka yi haƙuri. Kar ka yi saurin yadda, wallahi jikina ma ya bani ba Malika ce ta kashe SS Safida ba. Ka yarda da magana ta. Ta ya ma zan yarda da maganar ki, Rabi? Baccin ga zahiri kina gani. Alhaji kenan. Ni dai na san Malika ba za ta yi haka ba. To Rabi, ni ma dai ban gama yadda ba. Ba mu ci ta zama ba fa, ki tashi ki shirya. Mu tafi Abuja, ni zan yi shari'a. Bari in kira Barista Abbas na sanar da shi, ya je ya samu su Malika kafin ma mu iso. To Alhaji, bari yi sauri sauri, bari in yi sauri in shirya ni ma. A ɓangaren Hajiya Khadija kuwa har ma ta isa garin Abuja tunda ta ji zancen har da Nur a gadon asibiti. Zaune suke, Nur har ta farfaɗo ma daga dogon suma da ta yi ma sai kuka suka samu mom na ba su haƙuri. Ku yi haƙuri, ai bai riga da ya mutu ba, insha Allah ma zai tashi. Ba kuka za ku yi masa ba, addu'a za ku yi masa. Momin Diana ta ce, ta cuce mu, wallahi Diana ta cuce mu momi. Ba za mu yadda ba, duk da daɗin mu bai mutu ba sai mun ga bayan su, cewar Nabiya.
Nabiya, Diana bata cuce ku ba. Mahaifinku shine ya cuce ku. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Duk yadda aka yi akwai abin da babanku ya musu, shi yasa masu suka je ɗaukar fansa. Ku zuba ido, idan an je kotu za ku ji komai, kuma ku ci gaba da haƙuri. Cikin zafin rai Nur ta ce, "To mom, kuma me ya musu bai kamata ma a ce sun yi yunƙurin kashe shi ba. Kuma duk bakin su ɗaya, har ma 'yar aikin Anti Rabi. Ke Nur, baki san ma dalilin da ya sa ma suka masa haka ba fa. Ki bari dai za mu ji dalilin su. Kuma yau bari in faɗa muku abin da ba ku sani ba, ni ma sai yau na san da shi Fahad shine yayan Diana." "What? Ba mu gane ba mom." Su Nur suka faɗa suka haɗa baki wurin tambaya. "Yes, yadda kuka ji na faɗa, mahaifiyar Fahad ƙawata ce sosai, Diana kuma ba sunanta kenan ba na gaskiya, sunanta Malika. It's a long story. Ba zan iya baku labarin yanzu ba." Malika da Ahlam da Nawal ne zaune a bayan kanta. Malika sai satar kallon Nawal take, wadda ma duk a tsorace take. Ga wannan. Rana ba ta ƙarya, yau ne ranar da za a fara kitsin Hajiya Binta SS Safira. Kotu ya cika sosai da jama'a, abun da ku da abun ku da abun da ya shafi ma manyan 'yan siyasan ƙasa. Hajiya Khadija da Nur da Nabiya da Fadil masu da sauran 'yan uwansu duk ma sun hallara tare da shaidansu. Haka ta ɓangaren su Malika ma Saja Rabi su Ladi duk sun hallara su ma. 'Yan sanda ne suka shigo da su Malika cikin kotun, dukkansu an ɗaure masu hannuwa. Hajiya Rabi na ganin Malika ta ji wani zafafan hawaye sun kwaranya mata a ido. Da sauri sauri ta kau da kanta daga kallon su Malika, ta yi saurin goge ƙwallar da ta ɗigo mata a ido. Nan aka tsaida su gefen da aka tanadar don masu laifin. Alam da Nawal sai wiki-wiki suke yi da ido, su duk gaba ɗaya sun bi sun tsorata da irin kallon da mutane ke jifar su da shi. Ita kuma Malika sun koyar da kanta kawai ce tana mai zuba ma hawayen baƙin ciki take zubarwa. Kotun ya yi shiru, lawyers duk sun zo, babu ma abun da ke tashi a cikin kotun sai maganganu da ba za a rasa ba, ƙasa ƙasa ji kake kus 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 kus. Karfe 9 na cika kuliya ya shigo, tini kuma ma ya miƙe tsaye sai da ya zauna, sannan jama'a su ma suka zauna. Nan mai karanto ƙara wato magatakarda ya karanto. Barista Sanusi, lauyan wanda ma yake ƙara kenan, ya fara tashi ya gabatar da kansa da kuma mataimakansa wato Barista Safiya. Tashi ta yi ta ɗan rusuna tare da ta ce "My lord", sannan ta koma ta zauna. Bayan duk sun zauna ne sai Barista Abbas ya tashi ya gabatar da kanshi shi ma tare da mataimakiyar shi wato Barista Minal. Ta tashi ta yi ɗan rusuna game da cewa "My lord". Bayan haka ne aka fara aiwatar da shari'a kamar hakan. Barista Sanusi ne ya fara fitowa gaban mai shari'a cikin shiga irin tasu ta baristas, riƙe da biro a hannun shi. Ƙara ɗan rusunawa ya yi a gaban alƙali, sannan ya fara faɗo haƙƙin Hajiya Rabi da SS Safira, abin da su Malikan suka yi musu a matsayinsu na mutane. Bayan haka Barista Sanusi ya nemi izinin fara gabatar da shaidunsa. Ya fara ne da kiran Baba Adama mai aikin gidan SS Safira. Baba Adama ta fito bayan ta yi rantsuwa ta tabbatar wa kotu za ta faɗi komai abin da ya shafi gaskiya, ba za ta taɓa faɗan abin da ba gaskiya ba. Ya fara tambayar ta wace ce ita a gidan SS Safira kuma me ta sani game da waɗanda ma ake tuhuma da laifi. Gyaran murya ta ce ni 'yar aikin gidansa ce, shekara ɗaya shekara da shekaru muna tare da su, duk inda gidan aka haifi yaran gidan, duk ina gidan aka haifi yaran gidan. Ban san komai akan waɗanda ake tuhuma da laifi ba. Haka zalika ma ban ma taɓa tsammanin Diana da Ahlam ma sun san juna ba sai ran da ma abun ya faru. Abu ɗaya da zan iya faɗa shine dama idan muna zaune Diana takan ce mana akwai burin da take so ta cika, da ta cika shi za ta koma gida. Haka dai Barista Sanusi ya ci gaba da mata tambayoyi har zuwa ranar da abun ya faru, wanda Baba Adama ta tabbatar wa kotu cewa ranar Diana ta haɗa kayanta akan za ta koma gida, wanda daga baya ta ce ta fasa sai washe gari. Ta kuma shaida wa kotu cewa a wannan daren ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na dare sun yi hira sosai da su Malika kafin kowa ma ya je ya kwanta. Wannan kenan. Bayan Barista Sanusi ya koma ya zauna ne Barista Abbas shi ma ya ma Baba Adama tambayoyi kamar haka. Bayan haka Barista Sanusi ma ya nemi fitowar Nur gaban kuliya. A tsorace ta fito. Ko da Barista Sanusi ma ya fara mata tambayoyi game ma da wayar da ta ji Diana na yi ana saura kwana 3 abun da ya faru, murmushi da confidence ɗinta ta fara ba da amsa. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6:16 na fita daga cikin gidan, na yi hanyar gadin dan na je Na sha fresh air. Shiga na wurin ke da wuya na ga Diana tana waya. Da sauri na koma gefe inda ba za ta ganni ba, na laɓa, na ji tana cewa, "Eh, tunani nake ko mu yi kisa ko kuma mu bi umarnin abin da daɗin ya faɗa mana. Amma takarda kam duka ma na gama ɗauka, saura ma na kamfani ɗin da aka yake jakan, kuma shine ma kawai dai ya rasa inda ma na rasa inda ya ajiye shi." Furucin Diana sun ɗaure min kai da har ma na da har na yi niyan faɗa wa daɗi, kuma sai dai na fasa, na yi alƙawarin gano manufarta. Haka barista Sanusi ya dinga tambayanta tana ba shi amsa. Bayan ya gama, barista Abbas ya soma nashi, "Malama Nur, kin ce kin ji Diana tana waya da wata kuma tana kiranta akan za su yi kisa. Kin san dai wa suke nufi za su kashe? Kuma kin yi imani da Allah su suka caka wa Alhaji Tafi da wuƙa? Kuma kin san da wa take waya?" Kuma da sauri barista Sanusi ya miƙe ce, "Objection, my lord." Kallon barista Abbas kuliya yayi, "Ka gyara kalamanka." Murmushi barista Abbas ɗin yayi, ya ɗan rusuna ya ce, "Okay, my lord." Ya ci gaba da duban Nur, "Ko za ki iya sanar da kotu cewa kin tabbata Diana akan abun da SS Tafida take magana? Akan abun SS Tafida take magana?" "Eh, na tabbata akan shi take magana." "Me hujjar ki na faɗin hakan?" Wiki-wiki ta yi lokaci guda ta jiranta ya ɓaci. Ba ita ba har barista Sanusi sai da ran shi ya yi dubun ɓaci da tambayoyin barista Abbas. Da sauri sauri barista Sanusi ya kuma miƙewa tare da faɗin, "Objection, my lord." Tambayoyin barista Abbas sun yi mata tsauri, za ta iya rikicewa. Kallonsa kuliya ya ce hakan shine daidai. A sukwane barista Sanusi ya zauna. Haka dai Nur ta gama amsa tambayoyinta. Bayan haka barista Abbas ya koma ya zauna. Barista Sanusi ne ya fito ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani damar magana ɗaya daga cikin waɗanda ma ake tuhuma da laifi." Kan kuliya a ƙasa yana wasu rubuce-rubuce, sai da ya gama sannan ya ɗago ya ce, "Kotu ta baka dama." "Thanks, my lord." Ya ɗan rusuna kaɗan ya faɗa. Komawa ya ɓangaren da su Malikan ke zaune ya nuna ta da hannu. "Malama Malika, bari in ɗan miki wasu ‘'yan tambayoyi. Bincike ya nuna cewa hannunki ne ya caki Alhaji Tafida. Kuma a tambayar da aka miki, kin canza suna a gidan Alhaji Tafida sakamakon ƙaryan aiki da kika je gidan. Ko kina da hujjan yin hakan?" Kallon kuliya ta yi da sauri-sauri, ta koyi sa'a ita yake kallo, da sauri ya girgiza mata kai alamar ta ba da amsa. Mai da kallonta ta yi kan barista Sanusi ta ce, "Ina da hujjan yin haka. Hujja na kuwa shine kar SS Tafida ya gane ni, shi ya sa ma na canza suna. Magana caka wuƙa kuma ba ni bace, babu hannuna a ciki, ni ma haka na samu. Ta yaya za a yi mu yadda da hakan? Baccin bincike ya nuna mana ke ce. Kuma ma muna son mu ji dalilin zuwan ki gidan ma Alhaji Tafi da ɗaukar fansa." Hawaye ne suka fara kwaranya daga idanta. Yau za ta sanar da duniya dalilin zuwanta gidan SS Tafi da ɗaukar fansa. Yau za ta faɗi abin da ya jima yana damun zuciyarta. Yau za ta faɗi abin da ma SS Tafi da yake ɓoyewa shekara da shekaru kar duniya ma ta sani. Dama an ce ranar wanka ba a ɓoyon cibiya. SS Tafi da azzalumi ne, macuci ne, maci amana, fasiki. SS Tafi da shine mutumin da ya raba mu da farin ciki a rayuwarmu, ya raba mu da jin daɗin rayuwa. Allah ya isa tsakanina da shi. Tana kuka ta ce, "Yanzu zan ba ku labari tun daga farko har ƙarshe. Wata rana mafi muni a gare mu, ranar da ba zan taɓa mancewa da shi a rayuwata ba, ranar da muka fara fuskantar matsala a rayuwa." To masu saurare, a wurin ne ranar da suka fara samun matsala a rayuwarsu ne kuma ranar da ya fara jin zafi, saboda yanzu duk yadda halin da ake ciki da dole ne zan siya a ɗan guri ba don komai ba saboda in ɗan jira ku kaɗan sai in ji comment a comment section ɗinku, a comment section ɗinmu, sai in ji comments ɗinku ko. Duka duka a nan gurin na dakata, sai ku danna min subscribing, kana ku danna min kalallawan sanarwa, sai a sanar da ku. Duka duka sai mun haɗa littafi na gaba.